سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yini na Juma'a ta huɗu, wata cikin watan Rajab. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dacewa da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharrukan da ke cikinsa. Ya bayin Allah masu girma, yau tarbiya ta biyar ita ce darasinmu a yau daga cikin tarbiya guda bakwai da ya kamata a yi ma yara domin su taso managarta, su rayu managarta, su koma ga Allah suna managarta. Yan uwa masu girma, tarbiya ta biyar da za a koya ma yaro ita ce tarbiya ta dogaro da kai, yanda yaro zai dogara da kanshi idan ya taso, kada ya jingina da wani, ya dogara da kansa, ya tsaya da ƙafafunsa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana wannan a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Ahqaf, aya ta 15 da aya ta 16. Allah maɗaukaki yana gaya mana samun nasarar ɗan adam shine a shekara 40 na rayuwarsa. Akwai abubuwa guda uku da zai tanade su yanda tsufansa zai masa kyau. Duk wanda ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu zai ga waɗannan bayanai a shimfiɗe a cikin waɗannan ayoyi guda biyu. Abu na farko da ake so yaro ya samu shine samu ilimin addini, samu karatun Alkur'ani, ya san yadda zai bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu da zai samu shine wato ya samu sana'a wanda zai dogara da ita wajen neman abincinsa. Sannan abu na uku shine ya aure, ya samu zuri'a, duk a cikin wannan lokacin na kafin shekara 40 ɗin. Lokacin da ya kai shekara 40, ya samu ilimin da zai bauta ma Allah, ya kuma samu sana'a da zai dogara da ita wajen neman abincinsa, kuma sannan ya yi aure har ma ya fara samun zuri'a ɗaya ko biyu. To a daidai wannan lokacin zai waiwaye ga yadda rayuwarsa ta yi kyau, ya samu dacewa da waɗannan abubuwa guda uku da suke riƙe rayuwar mutum a lokacin tsufansa. To shine Allah subhanahu ta'ala yake cewa, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, har lokacin da yake shekara 40, to sai ma Allah godiya da ya ba shi dama ya dace da waɗannan abubuwa guda uku. Domin duk mutumin da ya tsufa, ya kai shekarun tsufa, yana hutawa ne a ƙarƙashin waɗannan abubuwa guda uku. Na farko shine ilimi. Idan mutum yana da ilimi, komin tsufan shi, tarairayar shi ake yi, yana zama ɗan gata cikin al'umma, ba zai wulaƙanta ba. Na biyu shine bunƙasa sana'a. Mutum ya samu sana'a, idan na jari ne ya samu jari, to sai ka ga jarinsa ya riƙe shi, ya hana shi wato wulaƙantuwa. Na uku shine 'ya'ya da ya musu tarbiyya. Muna magana kan tarbiyyan 'ya'ya.
'Ya'yan da ya musu tarbiyya, to a lokacin da ya haura shekara 40, ya kai shekarun tsufa 60 zuwa 70, to sai zamanto waɗannan yara da ya musu tarbiyya suka samu tarbiyya, suka san darajar shi, to sai su riƙe shi. To sai ka ga mutum asirinsa a rufe a ƙarshen rayuwar shi. Lokacin da ya kamata ya samu mutunci, to ya samu mutunci. Yasa a yau idan ka ga wato mutum ya tsufa amma yana nan a wulaƙance, to za ka fahimci cewa ya yi wasa da ƙuruciyarsa ne. Ta yiwu bai nemi ilimi ba, in ya nemi ilimi ba zai wulaƙanta ba. Ta yiwu bai yi tattalin sana'a ba ne, da ya tattalin sana'a ba zai wulaƙanta ba. Ta yiwu bai yi tarbiyyan 'ya'ya ba ne, da ya yi tarbiyyan 'ya'ya zai samu masu kare masa mutuncinsa. 'Yan uwa masu girma, abin dogaro ga kai ana koya ma yaro tun yana ƙarami ne ya taso da waɗannan abubuwa guda uku, ta inda ƙarshen ko a rayuwarsa zai dogara da kanshi. Abu na farko da ake so a ɗora yaro a kai bayan makaranta, wadda shi na koya masa sana'a. Yaro ya shiga koyon sana'a, ya kai shekara 20 ya fara koyon sana'a, ya sha wahalar makaranta, ya samu Alkur'ani, to kuma sai fuskanci sana'a. A koyi duk sana'ar da ya kamata ya koya, ya taso a kai, wanda zai zamana ita ce hanyar neman abincinsa. Kuma ya doge wajen koyon sana'a ɗin, ya tsaya iya sana'a sosai, ya koyi sana'ar ya iya ta sosai, kuma sannan ya dinga girmama shi malamin nasa, wato mai koya masa sana'a. Ba a wulaƙanta malami mai koyar da sana'a. Idan ka kai yaro gurin sana'a, to sai ka ba shi tarbiyyar mutunta mai koya masa sana'a, kamar yadda yake mutunta malami mai koya masa wato karatun addini. Sannan kuma a koya masa wato yin haƙuri da juriya a wajen wahalar koyon sana'a. Muna ganin waɗansu al'umma idan sun kai yaro wajen koyon sana'a, suna taimaka ma mai koya masa sana'a ɗin wajen ladabtar da yaro idan ya yi ba daidai ba, wajen kiyayewa da abin da ake buƙata wanda yake nema, kamar yadda ake nema a makaranta, ta wajen sana'a ma akan buƙaci yaro ya sayi kaza, ya sayi kaza, ya sayi kaza. To sai iyaye su mai da hankali su tabbatar da sun tanadar masa waɗannan abubuwa ɗin. Su ma kamar littattafai suke, wato na koyon karatu, waɗannan kuma kayan aiki ne na koyon sana'a. Ta yiwu ka kai shi gurin tela, za a ce a saya mishi yadi wanda zai dinga ɗan yankawa yana koya. Ta yiwu a ce a saya masa zare, a saya masa almakashi, duk abin da ake buƙata na koyon sana'a ka ɗauke shi da muhimmanci, wato ka tanadar ma yaro ya samu wato yadda zai koyi kayan koyon sana'a. Sannan abu na uku shine a koya masa riƙon amana. Kada yaro fara koyon sana'a da ha'inci da zamba. A koya masa riƙon amana, a nuna masa amana ce take jawo albarka, gaskiya ce take kawo ci gaba. Sannan kuma a koya masa cika alƙawari. Duk mai sana'a da ya riƙe amana kuma yake cika alƙawari, sana'arsa ba ta lalacewa, sana'arsa ba ta tsayawa, kwastomominsa ba sa tserewa, sai dai su ƙaru. Amma idan yaro ya taso Mai sana'a aka san shi da cin amana, aka san shi da ha'inci, aka san shi da rashin cika alkawari, to wannan ba zai samu jama'a ba, sai dai su ringa watsewa. Yan uwa masu girma, wannan shine abu na farko da ya kamata idan yaro ya taso a kai shi gurin koyon sana'a wanda zai dogara a kai, yana aikinsa, yana samun abincinsa. Abu na biyu shine a koya masa tattali, tattali da bunƙasa sana'a, wato bunƙasa jari, musamman wanda yake sana'a na abin da ya shafi kasuwanci. Abin da ya shafi kasuwanci, lallai ne ana buƙatan a ga jari yana ƙaruwa. Da haka a koya ma yaro tattali, ya zamanto a koya masa cewa abin da yake kashewa ya rinka zama ƙasa da abin da yake samu. Idan mutum yana kashe abu sama da abin da yake samu, to yana cin jarinsa ne, yana karya jarinsa ne. Ana koya wa mutane tattali. Akwai malamai masu koyar da yadda ake tattali. Galibi mutane ba sa koya. Kana sana'a, ya za ka yi sana'a ka ta ci gaba? Za a koya maka yadda ake yin tattali. Ma'anan kada kashewa ya zamanto ya fi samu. Mutum ya zamanto yana da ƙididdiga, yana lissafi da abin da shi ya shafe shi, ba abin da ya shafi wani ba. Allah maɗaukaki yana cewa: "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alaihi falyunfiq mimma atahu Allah." Ma'anan wanda yake samunsa ƙarami ne, samunsa kaɗan ne, to ya riƙa kashewa na mai ƙaramin samu. Kada ya dinga kallon cefenen wani, kada ya dinga duba suturar wani, ya dinga ɗinka riga na irin gwargwadon samunsa. Yadi hawa-hawa ne. Akwai yadin da mutum zai ɗinka wanda sai shekara da shi lafiya ƙalau. Idan mutum mai ƙaramin samu ne, irin waɗannan yadukan ya kamata ya dinga nema yana ɗinkawa. Idan ya ɗinka guda biyu, to kaga ya samu kaya na shekara guda kenan. Akwai takalma masu ƙwari, sai samu irin wannan sai ya saya, ya zama su ne takalmansa na fita neman sana'a. Za a daɗe ba a canja irin wannan takalmin ba. Kar ya biye ma mai sayan kaya masu saurin lalacewa, saboda shi samunsa yana da yawa. Saboda haka komai za ka yi, ka yi shi da gwargwadon irin naka samu. Sutura ce, abinci ne, hula ce, waya ce, ka lura da naka samu. Kar ka biye ma abin da wani yake yi, ka ce kai ma irinsa za ka yi, alhalin samun ku ba ɗaya ba. Abu na biyu a ƙarƙashin na biyu shi ne zamanto kada mutum ya ɗora ma kansa nauyi wanda ya fi ƙarfin samunsa. Wannan yana karya jari. Da yawa mutum yana kasuwanci, yana ɗan kasa kayan shi, yana ganin ciniki yana zuwa, yana ganin kuɗi a aljihunsa, baya lissafi ya ga nawa ne yake samu a wannan watan, jarinsa nawa ne, nawa ne ya ƙaru a kai, nawa ya kamata ya dinga kashewa a kowace rana. Sai mutum ya iya wannan, sannan zai gane jarinsa yana ƙaruwa ko baya ƙaruwa. Ya dinga lura da wato nauyin da yake wuyansa, kar ya ƙara ma kansa nauyi, ya yi ƙoƙarin ƙara ma kansa jari tukuna. Idan mutum ya ƙara ma kansa nauyi, bai ƙara ma kansa jari ba, To wata ran fa durƙushewa zai yi. Da yawa mutane suna kasuwanci ba sa lissafin tunanin yadda jari zai ƙaru, sai tunanin ƙara ma kai nauyi. Da yawa za ga mutum yana sana'a, yana kasuwanci, kaya yake kasawa a bakin kasuwa, bai yi tunanin yadda zai samu shago ba, bai yi tunanin yadda jarinsa zai yi ƙarfi ya samu gurin sana'a ba, to sai fara tunanin kuma ƙarin aure. Yawa sai ga mutum ya je gida, sai ga ya ga wata mace a gida, kankace mu wannan ya aura, kuma ya batta a gida, kuma ya dawo nan. Uwar gida tana gida, amarya tana gida. Yanzu nan ya ƙara ma kansa jari ne ko ya ƙara wa kansa nauyi? Sai ana lissafi da wannan. Addinin Musulunci ne koya mana wannan tattalin. Ba tsabar imani ba ne ko fahimtar addini mutum ya haka, a'a, rashin fahimtar addini ne. Idan ka fahimci addini, Musulunci ne ya koya maka wannan tattali ɗin da Turawan suka ɗauka suka fi mu iyawa. Musulunci ne koya maka wannan. Ya kamata ya zamanto kana da tsari. Yaushe ya kamata ka ƙara ma kanka nauyi? Yaushe ya kamata ka sayi mashin? Yaushe ya kamata ka sayi mota? Kana ɗan sana'arka, watakila ka sa ɗan kiosk, kana ɗan sai da 'yan kaya, ko kana ɗan sai da wasu 'yan wayoyi ƙwaya biyar, 10, shikenan. Maimakon ka ƙara jari yadda za ka samu ƙarin sayen wayoyi, domin kaya suna ƙaruwa, ciniki yana ƙaruwa. Ba wanda kwastoman da zai zo ya tambayi wani abu a ce babu shi. Kullum ɗan kasuwa burinsa shine ya tanadi duk abin da aka zo tambaya za a ce akwai. Ka gani sai zai samu wani abu a ciki. Amma in jari baya ƙaruwa kuma aka zo ana ƙara nauyi, kuma kenan wato tafiya tana fara murɗewa kenan. Dole sai mutum ya zama yana da lissafi. Yaushe ne ya kamata ka sayi mota kana hawa, kana ɗan kasuwa, kayan shagonka in ka kai ga shago kayan ba su da yawa, ka ɗebi kuɗi, ka dunƙule kuɗi, ka sayo mota, don ka ga makwacinka ya sayi mota, wancan ya sayi mota, wani ɗan garinku yana zuwa ganin gida da mota, kai kuma kana shiga motar kasuwa, kuma kai ma Abuja kake, sai ka dunƙule jarin ka sayi mota ka tafi ganin gida. Mota za ta iya yin haɗari, mota za a iya sace ta, mota ita ma cin kuɗi take yi, ita ma wata amarya ce a yi, musamman a yanzu kuɗin mai ma kaɗai ya ishe ka. Ya kamata ce kana da lissafi, kana da tunanin me ya kamata ka yi. Wani bawan Allah ɗan kasuwa a nan, alhamdulillah, ya ɗan fara gininsa a gida, ai ya kai ga kusan rufi, amma kash, da ya je gida domin a yi rufi, sai kuma Allah sai ga wata budurwa. Wadda aka sai tura, ya tura gidansu, maganar rufi ya tashi daga aiki, an ɗaga shi sai nan gaba. Da aka je gidansu budurwa kuma, su kuma suka ce a ba mu da suke jira, a ɗaura aure kawai. Shi da a sa rana ne sai ya shirya, aka ce a ɗaura kawai. Ta yanzu wannan ci gaba ne ko ci baya ne? Gaba dai ko? Nauyi ya ƙaru, jari ya yi mai jari ya ragu. Shi ɗan kasuwa kullum babban damuwarsa jari ya ci gaba. Kana da iyali, ba baka da su ba, kana da yara biyu zuwa uku, tunanin karatunsu, tunanin tarbiyyarsu ta fara zama ita ce kan gaba a wajenka. Wannan shi ya kamata ɗan kasuwa mai lissafi ya zama a haka dai tafi da kasuwancinsa, ba saurin ƙara ma kai nauyi ba.
A'a, saurin ƙara kyautata gurin sana'a, jari ya ƙaru, ka samu gurin sana'a wanda za ka hankalinka zai zama a kwance. Abu na uku shine tattalin gurin sana'a. Don mutumin da yake kasuwanci yana kasa kaya a temporary ko yana da shago a tsohuwar kasuwa, kasuwa ce irin gini na da, gari yana bunƙasa, gwamnati za ta iya zuwa ta rushe wannan kasuwar ta gina kasuwa na zamani. To ya kamata tun a wannan lokaci ka fara tunanin idan an gina kasuwa na zamani, kana da halin da za ka sayi rumfa. Ka je ƙauye ka sayi gona, ka sayi dabbobi ana kiwo, ka sayi hatsi ka tara. Duk damuwarka shine ran da gwamnati za ta zo ta gina sabbin shaguna ka samu daman mallaka. Amma mutanenmu da ba ma koyon tattali, duk kasuwar da ta bunƙasa in ka je za ka samu wanda suka raya ta suka sha wahalanta shekara 20, 30 da suka wuce mutanenmu ne. Amma da gwamnati ta gina shaguna ba su iya mallakan shagunan ba, ba su iya mallaka ba. Sun gama rayuwarsu a temporary, an zo an share su, an ture su bakin kasuwa, masu hukumar shara ta zo ta ƙarasa su. Wannan gurin da suka raya kuma in ka duba za ka ga ɗaiɗaya ne wanda suka yi tattali yanzu da aka gina suka mallaki shaguna. Duk inda ka tafi haka ne, nan Kubwa haka ne, Wuse haka ne, duk inda ka tafi kowane gari mutanenmu haka suke. Ba sa tattalin gurin sana'a. Kullum kana temporary, ba ka tunani ya za a yi nan gaba gari ba zai ci gaba da zama buyagi ba, gwamnati ta bunƙasa gari, a yi kwalta, a yi waye, ba za a gina kasuwa ba? Dole a gina kasuwa. To saboda haka mutane su kula da wannan. Masu yin sana'o'i irin su gareji da sauransu, kun samu wani kango kuna gareji, ana ta gine-gine a bayan ku har an zo an wuce ku, ba za ku fara tunanin ya za ku yi ku samu garejin ku na kanku ba. Sai ran da aka zo za a taɓa wannan gurin, sai ka ji kuma hankali ya tashi. Ai ya kamata tun da kuke zaune a gurin, kuka ga kuna bakin gari, aka zo aka fara gine-gine a gaba da ku, ya kamata ku me ku fara tunanin ina ne garejin ku zai iya zama permanent gareji, ina ake zuwa, local government ne, a state government ne ake zuwa a samu takarda, a samu lasisi, a samu abin da ake nema na hukuma, duk kuma sai ku je ku samu wannan. Amma sai ka ga mafi yawancin mutanenmu da suka sha wahala raya guri, su kuma ake barinsu a baya. Shekara 30, 40, 50, har 70. Nan ba fi wata 3 ba a Lagos an rushe waɗansu gurare na kasuwa, kuma duk mutanenmu ne yawanci suna gurin, wasu kai shekara 70. Ya kuka yi ku mallaki gurin? Wani tsari kuka bi a gwamnatance a ce guri ya zama naku? To kaga irin wannan dole sai mutum yana ƙididdiga, yana lissafi nawa ne ya ƙaru a jarinka, riba ka ci ko asara ka yi. A kullum ka dinka tabbatar da cewa kashewanka bai fi ƙarfin samunka ba. Idan kashewa ya fi ƙarfin samu, to jarinka yana cikin haɗari. In ba sa aka yi ba, sai ka ga kullum jarinka yana baya-baya, baya-baya, nauyi kuma yana nan yana ƙaruwa. Idan mace ce ka ƙara, to bayan shekara 1 zuwa 2 za ta haihu, nan ma kuma wani cefane ne daban aiko, kaga jari ya ƙara samun matsala kenan. Shi za ka ji mutum yana tafiya yana ta surutu, yana ta mita a bayan mashin, mai mashin ya ɗauko shi, ka ji yana ta faɗin damuwarsa, al'ummar sun rikice masa. To Allah tallahi shi inda ka gan shi, wallahi matansa uku, kaza kaza kaza, yanzu haka jarinsa ya ja baya. To dan acaɓa shi ne baka jari ne?
Ai kai ne kawai kanka saduda tun farko. Ya ka baka da tsari, ya kamata ka san yadda ake tattali, ya kamata ka san da ake tattali. Da amma mutum yana garajen ya ƙara ma kansa nauyi, kuma yana tunanin kasuwanci zai ci gaba da tafiya yadda i gani. Kasuwanci abu ne na zamani, yana iya yin gaba, yana iya yin baya. Idan kuka lura, masu kasuwanci na banki a kullum suke ƙididdiga. Kullum aka yi kasuwa ba sa kulle banki sai sun yi ƙididdiga a gano an ci riba ko ba a ci riba ba. A kullum ba su haɗa kwana biyu, banki ba su haɗa kwana biyu. Kullum sai sun yi ƙididdiga a ga hada-hadar yau, riba aka ci ko asara aka yi, don a san yadda za a gyara a gobe. To ina laifin ka dinga yin ko a sati 2 ka zo na kai nazarin kayanka, ka gani samu karuwa aka yi ko rago aka yi, ka yi lissafin ribar da ka samu wata rana, sai ka auna da kashe wanda ka kai a wannan ranar, sai ka gano kashewanka shi ya fi yawa ko samunka ne ya fi yawa. Ta nan za ka iya ganowa. In ba ka ba, sai jarin ya zo ya karye, ka rasa ma abin da za ka kasa. Da yawa mutanenmu irin wannan ya shafe su, sai ga mutum ya kasa fita kasuwar ma, kasuwar ma ba zai iya fita ba, kuma nauyin yana nan a gida, kuma yana jibge a kan shi, kuma yana nan yana ƙara ƙaruwa. Idan wani lissafin ya zo masa, sai ya kaɗa tafi Onitsha, ko sai ka je sha Onitsha. Ta yi ma ana bin shi basussuka, bai iya biyan basussukan ba, amma ya ƙara ma kansa nauyi. To jama'a, ka harkan sana'a ko na kasuwanci dole sai ana lissafi. Idan baka lissafi, ba za ka san ka ci gaba ko ka ci baya ba. Kar ka yadda ka ɗauki nauyin da ya fi ƙarfinka. Kullum ka dinga fifita bunƙasar kasuwancinka akan nauyin da ke wuyanka. Idan kasuwanci ya ƙaru, to sai ka ɗan ƙara nauyi. Lokacin da za ka yi mata ta biyu, to ka riga ka shirya, an riga an zo kanta, akwai lissafin da aka yi da ita. Amma mutanenmu, akwai mutumin da na sani yana da mata, suna ɗaki ciki da falo, amma da ya gano wata sai ce a raba ɗakin ya koma ciki daidai, wata za ta shigo. Wani irin lissafi na wannan? Akwai mutumin da na sani direba ne, yana da mata uku, kuma a gidan haya suke, bai da gidan kanshi. Yana da mace ɗaya da 'ya'ya, bai fara tunanin sayan fuloti yadda zai gidan kanshi ba, ya gano ta biyu, ya siya dai ke ma shiga. Aka ja ka nemo gidan haya, ana nan sai ga ta uku, nan ma je ya ƙaro. To yanzu shi mata uku, ba za a dinga samun yaro guda ɗaya a shekara ba? Eh, a dinga samun yaro ɗaya ko biyu a shekara. Ga gidan haya gidaje uku. Irin su ne lissafin su yake kulle musu, kuma direba ne. Idan mai mota kar motarsa, sai me? Mutanen mu dinga lissafi, mu aka bari a baya. Duk inda ka zaga cikin al'umma za ka samu batun tattali, batun tsafta da muka yi satin da ya wuce, duk mu aka bari a baya. Kuma in ka taba mu, mu muka fi kowa gane musulunci, mu muka fi kowa daɗewa a cikin musulunci. Yanzu yanzu na sai kama wani gaurin sabon shiga musulunci, amma kai da ka daɗe a musuluncin har yanzu baka fahimci abin da musuluncin ya karantar ba. Duk kasuwannin da ka sani a arewa yanzu ne ma ake fi mu yawa a ciki, ne ma ake fi mu yawa. Mutanen kudu, Ibo da suka iya kasuwanci, sun kusa su ƙwace kasuwannin Sokoto, su mamaye kasuwannin Kano, Maiduguri, da su ne ko ina ne. Eh, amma idan aka yi magana, mu ne tsofaffi a cikin addini, mu muka riga kowa karatun addini. To amma har yanzu ba mu fahimci addinin ba kenan. Malaman tarbiyya suka ce duk abin da za ka yi, al'ahammu fal'aham, Ka fara duba, fara yin abin da ya fi muhimmanci. Yanzu kana kasuwanci, kana da mace ta fara haihuwan yara, ba ka da gida, me ya tunaninka na ya kamata ya tafi wajen samun muhalli? Eh, ka yi tattali, adashi ne za ka yi, me za ka yi, ka samu ka sai fuloti, ka fara gini kaɗan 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 kaɗan, ayyamun bi ayyamun, wataran sai ka shiga cikin gidan da kai da matarka da 'ya'yanka. Haka ake yi. Amma ƙara ma kanka nauyi kake yi, kuma sannan samu yana ƙara ƙuntacewa. Haka masu sana'a su ma wajibi ne su dinga lissafi da ƙarfin lafiyarsu da lafiyar idanu. Yanzu misalin mutumin da yake aikin walda ko mutumin da yake tela, wanda yana cin amfanin sana'arsa ne da idanunsa, kaga ya kamata ya fara tunani nan gaba wace sana'a ya kamata ya koma. Ko mai tuka mashin, kana tuka mashin kafa biyu, ya kamata fara tunanin ya za ka yi ka kai ga mai mashin kafa uku. Eh, mai mashin kafa uku ya kamata fara tunanin ya zai kai ga tasi wanda zai dinga ɗaukar mutane huɗu zuwa biyar. Kaga abin karuwa yake yi. To ana son mai sana'a ya zamanto yana lissafi yadda zai dinga samun hutu, yana kuma samun ƙarin kuɗin shiga. Mai mashin mai ɗaukar mutum ɗaya yana tunanin nan gaba ya samu mai ɗaukar mutum uku, ai an ci gaba ai. Mai mashin mai ɗaukar mutum uku, lissafinsa duk akan yadda zai mallaki tasi mai ɗaukar mutum biyar, ai an ci gaba. Amma mutanen mu kullum sai a makale a guri ɗaya. Mai mashin kafa biyu, an ka ji nauyin da ya jibga akan wannan mashin ɗin, sai ka riƙe kai, sai ka riƙe kai, sai ga mashin ya zo durƙushe. Kuma shikenan sai a koma ga abu na huɗu da za mu faɗa yanzu, shine lalacewa da roƙo. Shikenan kuma an gama lalacewa kenan. Lokacin da sana'a ta kulle, aka kasa ma sanin me za a sayar a ci riba, an riga an yi kuskure, an jibga ma kai nauyi. Yanzu sana'ar ma ko an yi ma ba zai iya ciyar da gidan ba. To sai tattara, sai saki gidan a hannun matan da aka dinga tarawa ɗin nan, kowace kuma ta san me za ta yi wa kanta. Mai sai da gyaɗa ta sayar, mai sai da ɗan wake ta sayar, mai tattasai ta sayar, kowace ta haɗa 'ya'yanta gaba. Shi yanzu oga ya zame kanshi, ya ce zai iya, ya tara su, kuma yanzu ya gano ba zai iya ba, kuma sun zama abokan gaban shi. Kullum yana cikin rigima tare da su. Shi baya jin daɗin rayuwarsa, su ba sa jin daɗin rayuwarsu. Haka rayuwar mutanenmu take. Sai koma wata ƙarƙashin wata bishiya a kafa majalisa a nan kuma shi kenan. In an ga wannan a ja roƙe shi, in an ga wannan a ja roƙe shi, in an samu wata 'yar gyaɗa a taro a ɓare, wannan ƙosai ne a taro a ci, wannan dankali ne a ɗan saya abin nan. Shi kenan rayuwa ta lalace a haka. Yan uwa masu girma, lallai ne wannan shi ne ƙarshen lalacewa ɗan adam, a ce ya karaya daga ko sana'ar da yake yi, ya kasa yin kowace irin sana'a, wanda sana'a ba gado ba ce. Idan ka yi wannan ka ba ta tafiya, sai ka koma kan wancan. Idan ka yi wannan ba ta tafiya, sai ka koma kan wancan. Kuma sana'a kana yi kana koyon na zamani. Tela ne kai, ɗinkin da ka iya yanzu ba shi ake yayi ba, sai ka koyo wanda ake yayi a yanzu. Eh, me sana'a ka? Abin nan, gini ne kai, yanzu irin ginin da kake ba shi ake yayi ba. Kullum sai ka zama cikin koyon abu na gaba, kamar yadda likitoci suke yi. Likita kullum yana cikin karatu saboda sabbin cututtuka suna fitowa. To haka kai ma ya kamata kullum Kana cikin karatu, saboda sabbin abubuwa suna nan suna fitowa, don gudun ne kar a barka a baya, sai ga mutum ya koma roƙo. Wanda ya koma roƙo kuma rayuwa ta gama lalacewa kenan, sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullahi dan Umar, Allah ya da su, yana ya roto hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya buɗe ƙofar roƙo kuma, to shi kenan, abubuwa sun lalace masa kenan. Allah Maɗaukaki zai tashe shi a gaban Allah ran tashin alkiyama fiskarsa babu tsoka. Musulunci baya son roƙo. Kar ka roƙi kowa, ka tashi gaje ka yi sana'a, ka ciyar da kanka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce abinci mai albarka shine abincin da ka nemo da gominka ka ciyar da kanka, ba abincin da wani ya ɗauka ya baka ba, ballantana wanda kai ka je ka roƙa. A hadithin Samurata bin Jundub, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa roƙo yana da tabo na ƙasƙanci, yana da tabo na ƙasƙanci. Idan ka je ka roƙi mutum, to ka yi ma kanka wani tabo na ƙasƙanci. Idan da yana ganin ƙimarka saboda ka kare mutuncin kanka, to kana da mutunci a irinsa. Amma yanzu da ka zo ka roƙe shi, to wancan mutuncin ka cire shi, ka ajiye shi gefe ɗaya. Yanzu ka zama ka yi wa kanka tabo. Ko sau ɗaya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai ga mutumin da wani abu ya taso wanda ya fi ƙarfinsa, ko rashin lafiya, ko gidansa ya rushe, ko ruwa ya tafi da amfanin gonarsa. Su ne mutane guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce an yadda su yi roƙo, kuma su ma su samu wasu wanda za su ba da shaida a kansu, ya zamanto wasu sun sani. Ko da labari ya bullo, za a gane cewa ai bana wani ya gamu da ambaliya, ya tafi da gonarsa. To kai da ya zo ya roƙa, ba za ka ji wata damuwa ba, don ya gane cewa ya cancanta, kai ya kamata a taimake shi. Ko wani rashin lafiya da ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin jarinsa, ya fi ƙarfin samunsa, ya zo ya ce ga halin da yake ciki, aka taimaka masa, to kaga wannan babu wata damuwa. Amma haka kawai ka ƙi yin sana'a, shi ya tashi ya yi sana'a, kuma ka zo ka bi shi ka kama roƙon shi, wannan ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne. A hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutumin da ya ƙi yin sana'a, ya zauna ya kama ƙofar roƙo, kawai roƙi wannan, ya roƙi wannan, ya ci abinci, yana ganin sauƙi ya samu, je ya roƙo ya samu ₦1,000 a yanzu, sai ga ab, ai shi kenan, shi ya samu sana'a. Kullum zai roƙo ya samu 1,000 ya ci abinci. Manzo Allah sai na cewa talauci ne zai dinga ƙara mishi, Allah zai dinga ƙara masa talauci, talauci zai dinga ƙaruwa. Gara ya fita ya sana'a ya samu ₦200 ya ci abin da ya sauƙaƙa ya haƙura. Saboda haka roƙo masifa ne. A wani hadisi na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake roƙo domin ya samu ƙaruwa, ya samu kawai ya ji daɗi, ya ce to wannan mutum yana cima kansa wuta ne. Ya ce in ya ga dama ya roƙa kaɗan, in ya ga dama ya roƙa da yawa, yana dai ɗora ma kansa wuta ne. Allah ka tsare mu. A hadithin Az-Zubair ibn Awwam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya ɗauki igiya ya shiga daji ya saro itace ya sayar ya ci abinci, ya fi masa mutunci akan ya je yana roƙon mutane sun ba shi ko sun hana shi. Don ba lallai ne kai roƙon za a baka ba. Wani sai ka je ka gama zanawa kakaf, ka gama lissafi, sai ce Allah ya cishe mu, Allah ya cishe mu, Allah ba da sa'a, Allah ba da sa'a. Mutum ya tashi jikinsa ba ƙarfi, eh, ba ƙarfi. Kuma abin takaici har da malamai, Malami ya tafi ya kama roƙo gidan wannan, ana da larura kaza, ana da matsala kaza kaza kaza. Masifa ne, ba kyau, ba kyau. A hadithin Hakim bin Hizam ya za samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ma'aikin Allah, ba ni da shi, a ɗan samun wani abu. Manzala sama ya bashi wani abu sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya sake dawowa, ya sake cewa yau ma dai a bani. Ya sake dawowa na uku, manzala ce, ya Hakim, zauna. Ce wannan ɗabi'ar ba ta da kyau, ce mutane ba sa son wannan, ba sa son wannan. Ka roƙi mutum ya yi maka, kuma ka sake dawowa gurinsa, kuma ka ce ya yi maka, kuma ka sake dawowa karo na uku. Yanzu mutane mu ba mai yin sau 20, ba mai bin mutum sau 20, za a samu ya mai da shi kamar ATM. Duk sanda matsala ta samu zai je sai yau ma fa ban, ko an kwan biyu ma ya sake dawowa ya ce ban, an kwan biyu ya sake dawowa ya ce ban. Babu ranar da ya niyyar daina roƙonsa, tunda shi idansa ya riga ya bushe, ba tsoron Allah, ba kunya. Saboda haka shi baya jin kunya ya zai ce wani ba ni, tun ana ansa sallamarsa har a daina ansa sallamar shi. Allah ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi, yaya zan yi mutunci a gurin Allah? Ya ce, ka nace ma Allah da roƙo. Allah baya son wanda baya roƙon shi. Allah yana son mai naci, almulhina fi du'a. Ka nace kana roƙon Allah, Allah yana so. Ya ce, ya zan yi mutunci a gurin mutane? Ya ce, kakka roƙe su, kakka roƙe su. An dai kana son kai mutunci a gurin mutane, kar ka roƙe su. Yanzu za ka ji ana yabonka, ka ce wallahi wani mutumin kirki ne, ba ruwansa da roƙo, ba zai taɓa ce ma akwai larura ba. Sai kai mutunci a gurinsu. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadithin Abu Dawud da Annasa'i, ya ce ma'aikin Allah, ya ce bayi da komai, shi ma roƙo ya zo. Sai manzo Allah ce, baka da komai a gidanka? Ya ce, ina da, ban da komai a gidan da daga shimfiɗa ta wata 'yar karaga ce ga ta nan, sai ɗan kwanon cin abinci. Annabi ya ce, je ka naɗo su ka kawo su. Ya je ɗebo shimfiɗa sai ya kawo da kwanon cin abincinsa. Manzo Allah sama ya ce, gonjo gonjo wa zai saya? Wani ya saya dirhami 1. Annabi ya ce, albarka, wa zai ƙara? Wani zai saya dirhami 2, ya ce, ɗebi ka tafi. Ya ɗauki dirhami 2n ya ba shi, ce, ungo wannan, je ka sayi abinci na dirhami 1 ka kai ma iyalanka. Ɗauki dirhami 1 ka je ka sayo gatari da ƙota ka kawo. Ana sai da gatar ƙarfen daban, katakon daban, itacen daban. Ya je su ya kawo, manzala da kansa ya haɗa masa, ya sa masa ƙarfin gatarin a ciki, ya bubbuga, ya kama, ya ce, tafi daji, kar ka dawo sai bayan kwana 15. Je garin ka saran itace kana sayarwa. Ci kar ka dawo nan sai bayan kwana 15. Da ka sari itace ka je ka sayar, ka sake komawa kana lissafi, sai ka yi rabin wata kafin ka dawo nan. Wannan bawan Allah haka yi. Ran da ya tashi dawowa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga shi da dirhami 10. Dirhami 10. Na mace duka gani. Yanzu kana wannan kwana nawa za ka zama kai ma mai bayarwa? Saboda haka roƙo musifa ne jama'a, roƙo musifa ne. Mutum ya bunƙasa sana'arsa, cire kansa daga roƙe-roƙen mutane shine mutuncinsa. Sannan abin takaici za ka samu a yau, mutanenmu na arewa mun fi kowa watsar da sana'a, mun fi kowa shiga bara, shi yasa muka fi kowa kuka, mun fi kowa shan wahala. Yau kai ka ce za ka kasa arewa kashe biyu, rabi su suke sana'a, rabi 'yan zaman banza ne. Unguwa, duk unguwar da ka bi haka za ga guraren zama na mutane.
Ba sa sana'an komai, haka suke zaune suke wannan hiran. Da yan uwa masu girma, wannan masifa ce, namiji ya bar nauyin gida a hannun mata su ji da kansu, shi kuma yana can yana watan gariri a bakin titi. Wannan cin amana ne, kuma lalacewa ne, kuma ɗaukan ƙasƙanci ne wanda musulunci bai yadda ba. To muna fata Allah ba mu ikon gyarawa. Shi yasa ake son a yara tarbiyya su taso wato da dogaro da kai, kar su yi roƙo. Da yawa za ka samu ƙabilun kudu, sai ka samu yaronsa da shi da yaronsa, an ka ba mu yaron wani abu sai ransa ya ɓaci, ya daka masa tsawa ya ce kada ka karɓa. Na san kun shaida wannan. Ba sa barin 'ya'yansu, kar su saba da roƙo, kar su saba da sa ran abin hannun wani. Amma mu ya muke da yaranmu? In an ba yaronka abu sai ka ce masa sa hannu biyu, ko? Eh, sa hannu biyu. A ji kama barata kenan, sa hannu biyu. Da Allah ya kyauta, Allah samu wa mu daina, Allah samu dogara da kawunanmu, Allah ya shirye da mu.